Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa ya tashi lafiya. A jiya muka samu labarin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun ƙulla yarjejeniya tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan ɗan wasan tsakiya ta ƙungiyar ta Barcelona, wato Frenkie de Jong. Inda Manchester United ta saka kuɗi har kimanin 90 million euros akan ɗan wasa Frenkie de Jong. Da dai Joan Laporta, president ɗin Barcelona, ya bayyana cewa ɗan wasan ba na sayarwa ba ne, amma da jin wannan kuɗi a jiya, nan da nan ya canza ra'ayinsa, inda ya ce lallai ya zama dole Frenkie de Jong ya tashi daga ƙungiyar ta Barcelona ya koma Manchester, wanda hakan bai yi wa fans ɗin Barcelona daɗi ba. Frenkie de Jong dai ya bayyana cewa lallai fa shi ba zai tashi daga ƙungiyar ta Barcelona ba, saboda yana son ƙungiyar kuma yana jin daɗin buga ƙwallo a ƙungiyar ta Barcelona, saboda haka babu inda za shi. Amma shi president ɗin Barcelona ya bayyana cewa lallai lallai ya zama tilas ya bar ƙungiyar. President ɗin Barcelona dai ya ba ma ɗan wasan Frenkie de Jong nan da ƙarshen wannan sati domin yanke hukuncin da ya dace da shi game da agent ɗin Frenkie de Jong dai ya miƙa tayin ɗan wasa Frenkie de Jong ga ƙungiyoyi guda biyu da za su buga gasar Champions League a wannan shekara, inda timatiman guda biyu suka hada da Chelsea da kuma PSG. Sai dai har zuwa yanzu dai bamu ji wani abu da ƙungiyoyi guda biyun nan suka faɗa game da ɗan wasan ba. Haka shi ma wannan ɗan wasa Sergiño Dest ya bayyana ma 'yan jarida cewa babu inda zai tashi ya je, saboda yana jin daɗin buga ƙwallo a ƙungiyar ta Barcelona, inda ya ƙara da cewa ƙungiyar Barcelona tana da talented young players, wato ƙananan 'yan wasa masu tashe waɗanda nan gaba za a iya kai ruwa rana da su a ƙungiyar ta Barcelona, irin su Pedri, su Gavi, su Ansu Fati da kuma su Ferran Torres, sauransu dai suna da yawa. Inda ya ce yana so ya kasance daga cikin waɗannan 'yan wasa da za su yi tashe a ƙungiyar ta Barcelona. Shi ma dai wannan ɗan wasa, Barcelona na ƙoƙarin saka cinikayyarsa ne a cikin cinikayyar da ke tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a kan ɗan wasa Jules Kounde, inda Barcelona ta nuna cewa za ta ba da Memphis Depay sannan kuma ta haɗa da Dest ta ba su ƙarin kuɗi a kan ɗan wasan Jules Kounde.